Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma abota kasuwancinmu na wannan kamfani mai albarka mai suna MAA Global Energy, dealer and distributor of Hysik Energy Nigeria Limited, wato kamfani na zamani da kuma ado na rayuwa. Kamar yacce kuka sani, a koda yaushe muna kawo muku sababbin kayayyakinmu domin zamani da kuma ado na rayuwa. A wannan lokacin ma muna ɗauke da sababbi kamar yacce kuka sani. Sai ku garzayo shagunan mu da suke a nan cikin garin jihar Kano, cikin kasuwar Farm Center, Likoro Market, shop number 123/124, ko kuma shagon mu da yake a cikin kasuwar Civic Center, Ultra Modern Market, Railway Gate, First Line, Block 17, shop number 20. Ga masu bukatan kayayyakin mu daga nesa, muna online business ɗauke da ma'aikatan mu da za su isar muku da saƙon ku har zuwa inda kuke cikin kwanciyar hankali. Sai ku tuntube mu ta wannan number waya ko kuma ta platform sun mana social media. Allah ya ba mu sa'a, amin summa amin.
MAA Global ta kuce.
Gwamnatin Najeriya ta ce matuƙar ana son a magance matsalar tsaro da ke addabar wasu yankuna, musamman arewacin Najeriya, sai al'umma sun daina sulhu da 'yan fashin daji.
In sun zo sulhu, suna bukatan wani abu ne, suna bukatan wani abu, kuma kuka yarda da su, za su dawo kanku. Abin da ya faru kamar waɗansu a Katsina, mun gaya musu cewa kada a yi wani sulhu da waɗannan mutanen. Mutanen ba su taɓa yarda da abin da suke yi, za su yi muku ƙarya suke yi. Muna roƙon jama'a a bari, kuma duk gwamnatin da ke yin wannan sulhu ɗin su bari, bai kamata ana yi ba, babu gaskiya a ciki. Za su ɗauki lokaci ne kuma za su dawo, ba su ajiye alƙawari, ba masu tsoron Allah ba ne.
Madugun hamayya a Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce shi ɗan demokuraɗiyya ne, shi yasa ko kaɗan bai damu ba dan ɗan cikinsa ya goyi bayan gwamnatin Tinubu a kaka mai zuwa.
Tun na gaya muku, bibiya ce ta addu'a take bin Alhaji Atiku Abubakar. Yau ga ɗansa ya barranta da tafiyarsa, ya ɗauko mai girma shugaban ƙasa jago-jago don tallarsa 2027.
A baya akwai tsohon gwamna Ganduje wanda ɗansa aka gan shi a Kwankwasiya. Ka sani cewa APC ta zama cewa wai ko kai APC ko kai EFCC, tsarin da ake ciki shi kenan a Najeriya. Kuma muna tabbatarwa da mutane wannan karan in Allah da za a kawo canji da al'umma za su zauna cikin lafiya.
Shin yunkurin fita da gwamna Abba Kabir Yusuf ke yi daga NNPP zuwa APC butulci ne ko kuma neman tsira ne a siyasance?
Ita kanta jam'iyyar NNPP tana fama da rigingimu, mai littafi da alkalami ko kuwa mai kayan daɗi. To ga a wannan yanayi, ko da an zo zaɓen 2027 yana kan jam'iyyar a NNPP ɗin, to idan har ya ci, za a iya ƙwace zaɓen saboda wannan rigingimu a ciki.
Saboda ni Nura na san zaman da kuka kai da Ganduje zamanin Kwankwaso iya gwamna, kana kwamishina da ayyuka, Ganduje iya deputy gwamna, ba girmamawa tsakaninku. Aka kuka yana zaman ɗanyen ganye aka yi, ba jin daɗi, kowa ba ganin kowa da girma, kowa ba ganin kowa da daraja. Iya cikin musabbabin da Ganduje iya da ɗauke ka deputy gwamna kenan.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasa damar bayyana ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Gwamnatin tarayya ta ce tana bin tsarin haɗa ayyukan soji da sauran dabaru domin magance matsalar tsaro da ke addabar sassan Najeriya, duk da cewar har yanzu akwai ƙalubale a yaƙin da ake yi da masu aikata manyan laifukan. A wata hira da ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa mai ritaya da sashen Hausa na BBC, ya ce gwamnati na mai da hankali kan ƙarfafa tsaron iyakokin ƙasar don daƙile shige da ficen 'yan bindiga da masu safarar makamai daga ƙasashe makwabta.
Ministan ya bayyana cewar Najeriya na fuskantar barazanar tsaro iri-iri, ciki har da Boko Haram a arewa maso gabas da 'yan awaren IPOB a kudu maso gabas da kuma rikicin manoma da makiyaya a arewa ta tsakiya da kuma 'yan bindiga masu satar mutane a arewa maso yamma, lamarin da ya janyo asarar rayuka da gudun hijira da kuma durƙusar da tattalin arziki. Ministan ya jaddada buƙatar haɗin kan al'umma wajen baiwa jami'an tsaro sahihan bayanan sirri tare da yin kira da a daina hulɗa da 'yan bindiga. Kana ya yi watsi da sulhu da biyan kuɗin fansa, yana mai cewar hakan na ƙara tsananta matsalar maimakon magance ta.
Ba za mu ƙara ƙwazon aiki, muna tare. Shi shugaban ƙasa kuma ya ƙara taimaka mana da abubuwan da za mu yi aiki da su. Na'urar technology yana da zai taimaka sosai, don da ba za mu iya samu sojoji ko ina ba, amma idan muna da technology za mu iya ganin inda suke daga nesa. Idan aka samu kuma za a iya kira a gaya muna, za mu ɗauki mataki. Bancin 'yan ƙasa kuma da sauran mutane da 'yan Niger da 'yan Chad da 'yan Cameroon da Benin Republic, duk muna haɗa kai don mun san cewa iyakacin inda muke ba za mu iya mu kaɗai ba, dole sai mun haɗa da su, don yawancin suna fitowa daga waje, daga waɗannan ƙasashen ne su shigo cikin Najeriya. Amma abin da yake da muhimmi, mutane su gane cewa idan suka ga waɗannan irin waɗannan mutane, su samu inda za su kai mu ƙara. Lokacin da muke Maiduguri, abin da ya taimake mu sosai kenan. To shine muke roƙon mutane, na ɗaya, a bar hulɗa da su, masu kai musu abinci, masu sai musu abubuwa su bari, masu ba su information cewa aya an ga sojoji na, an ga su, ga su motoci uku, duk a bari. Idan muka haɗa kai za mu yi abin da mutane za su gane cewa kuɗin kai wani hulɗa da suka samu kuɗi, kuɗin jini ne, kuma Allah zai tambaye ka a ƙarshe cewa ina ka samu, me yasa ka yi wannan, me yasa ka sa aka kashe mutane.
To bari mu yi magana kan hare-haren da Amurka ta kai kwanakin baya a wasu jihohi kamar Sokoto. Shin waɗannan hare-haren wani irin tasiri suka yi? An kashe 'yan bindiga, sannan kuma an samu
an kashe su sosai, an kashe sosai sosai. In fa yawancin su ma wanda suka rayu ma sun gudu sun koma cikin Nijar inda suke da. Yasa daga Nijar ne yawancin 'yan Lakurawa wannan aka dawo da su. To kuma shine kukan da muke ma mutane, kada mu yadda wani ya ruɗe mu ya ce za su zo su taimake mu daga wannan ƙasa. Abinda Lakurawa suka shigo kenan, suka zauna kamar abokai, kafin a tashi yanzu suka fara attacking, suka fara kashe mutane. Yadda muka ce ya kamata mu zauna tare mu duba ƙasarmu, mu ba wanda zai fi son ƙasarmu fiye da kanmu. Ya kamata mu haɗa kai da gwamnati, masu aikin tsaro, mu samu lafiya.
Gwamnati ta sha magana kan amfani da wasu hanyoyi da ba na ƙarfi ba domin magance matsalar tsaro. Shin neman sulhu da 'yan bindiga na ciki?
A ina sulhu bai ciki. Ai waɗannan ba su jin wani sulhu, sulhu rudi ne. In sun zo sulhu suna buƙatan wani abu ne, suna buƙatan wani abu kuma kuka yarda da su za su dawo kanku. Abin da ya faru kamar waɗansu a Katsina, mun gaya musu cewa kada a yi wani sulhu da waɗannan mutanen. Mutanen ba su taɓa yarda da abin da suke yi, za su yi muku ƙarya suke yi. Muna roƙon jama'a a bari, kuma duk gwamnatin da ke yin wannan sulhu ɗin su bari, bai kamata ana yi ba, babu gaskiya a ciki. Za su ɗauki lokaci ne kuma za su dawo. Waɗanda kuka yi ba su ajiye alƙawari ko ta yaya, ba masu tsoron Allah ba ne.
Ministan tsaron Najeriya kenan, Janar Christopher Musa mai ritaya. Sai da kuma gwamnatin tarayyar na ci gaba da bayyana hanyoyin da za ta bi wajen magance matsalar tsaro a Najeriya. Gefe guda kuwa a siyasance jam'iyyar APC na ci gaba da share hanya don ganin ta kai gagacin da take buƙata a kaka mai zuwa. Wannan na zuwa ne a lokacin da ɗan gidan jagoran hamayya a Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, wato Abba Atiku Abubakar, ya bayyana goyon bayansa ga gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan lamari ya kawo cece kuce da ta kai ga Atiku Abubakar ya ce shi ɗan demokuraɗiyya ne kuma baya cikin mutanen da suke dakushe 'yancin ra'ayi ko da kuwa kan ɗan cikin da ya haifa. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook jim kaɗan bayan sanar da komawar abban APC, Atiku Abubakar ya bayyana cewar hakan abu ne mai kyau a demokuraɗiyya, inda kowane mutum ke da 'yancin bin ra'ayinsa da kuma zaɓinsa na siyasa. Atiku ya jaddada cewar a matsayinsa na ɗan demokuraɗiyya ba zai tilasta wa 'ya'yansa ko wani ɗan ƙasa bin ra'ayi ko tafarkin siyasa guda ba, yana mai nuni da cewar ra'ayin ɗansa baya wakiltar nasa a matsayinsa na ɗan siyasa. Wannan ta sanya Muhammad Sharfaddin Kwantin Kwari, mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar kan yaɗa labarai a kafafen rediyo, ya yi ƙarin haske dangane da wannan lamari.
Duniya ta yadda mai girma Atiku Abubakar yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da 'yanci kuma suke ba wa kowa damarsa. Wannan ita take nuna cewa mai girma Atiku Abubakar ko yana kan mulki ba zai tirsasa wa mutane 'yan ƙasa dole sai sun zo sun bi jam'iyyarsa ba. Saɓanin abubuwan da yake faruwa a yanzu, gwamnatin Bola Tinubu, duk wani tsari da zaka ga an zo, in dai baka jam'iyyar APC to za a shuna ma hukuma ta kama ka a yi ta yi ma bita da kulli. Irin su mai girma Atiku Abubakar ƙasar nan ta rasa, wanda kowa zai yi 'yanci ya tafi ya ga ya yi abin da yake buƙata. Kuma ina so in gaya ma, wannan ba sabon labari ba ne. A baya akwai tsohon gwamna Ganduje wanda ɗansa aka gan shi a Kwankwasiya. Kuma ina so mutane su san cewa ita siyasa ra'ayi ce, ba kuma dole ba ne ka tursasa mutum ga abin da kake so. Kuma shi kansa da ya yanke wannan hukuncin a karan kansa ya yanke, kuma gobe ma za ka iya jin wani hukuncin ya fito daga bakinsa, tunda abu ne na siyasa, yau zai iya cewa kaza, gobe zai iya cewa kaza. Duk da dai mutane suna ta cewa wai a wanke gara an je a wanke garori ne kaza da kaza, duk wannan wani abu ne na siyasa, mu ba ma kallon sa. Kawai mu muna kallo akan jagoran mu mai girma Atiku Abubakar. Abin da yake a gabansa shine halin da ƙasar take ciki da yadda za a zo a kwato ta daga hannun waɗannan shugabannin miyagu wanda suka zo suka kassara ƙasar.
Sharfaddin Kantin Kwari, wasu za su ce a matsayinsa na ɗan siyasa ya kasa riƙe 'yan gida, a ce zai iya riƙe ƙasar baki ɗaya, tunda misali ɗansa a gida bai iya gamsuwa da manufofinsa ba ya zo ya goyi bayan manufofin abokin hamayyarsa na siyasa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Ina so ka sani cewa annabin Allah ma da Allah ya aiko, akwai wanda ɗansa bai bi shi ba, kuma ba zai zama gazawa daga wajensa ba. Ko gwamna ko wani ɗan majalisa da kaga yana rawar kafa a APC, ko kayan aiki zai bi ko kuma a'a za a jefa ɗansa ko wani nasa a koma ana tunanin ana zarginsa. APC ta zama cewa wai ko kai APC ko kai EFCC, tsarin da ake ciki shi kenan a Najeriya. Kuma muna tabbatarwa da mutane wannan karan in Allah da za a kawo canji da al'umma za su zauna cikin lafiya, kuma a bawa kowa dama, kowace jam'iyya kake ka shiga kai jam'iyya. Amma wannan tsarin da mutanen nan suka ɗauko tsari ne da suke so su yi jam'iyya guda ɗaya, kowa ya bi su, kaga talakawa kuma ko oho. Wannan kuma ADC da mai girma Atiku Abubakar aka fitar shine tsarin da yake takawa gwamnati birki, kuma alhamdulillahi talakawa sun samu mutanen da za su share musu hawaye. Domin yanzu ina mai tabbatar ma da ba a yi ADC nan ba, to zancen ma ka zo ka wani kalubalanci Tinubu ko haraji ko me zai yi, haka za ka haƙura, domin baka da wata jam'iyya da za ka iya zuwa karama abin da ya ma, domin damar da 'yan Najeriya suke da ita guda ɗaya ce, lokacin zaɓe su zo su canja gwamnati. To in aka zo aka yi tsari jam'iyya guda ɗaya, kaga ɗan Najeriya ba shi da wani iko, ba shi da wani tasiri da zai iya zuwa ya canja gwamnati.
Sai dai kuma Muhammad Sharfaddin Kantin Kwari na bayyana waɗannan kalamai, gefe guda kuwa masu hamayya da gwamnatin irin su Aminu Gurgu Mai Fulo ya ce yana da abin faɗa dangane da wannan lamari.
Tuni na ga muku bibiya ce ta addu'a take bin Alhaji Atiku Abubakar. Yau ga ɗansa ya barranta da tafiyarsa, ya ɗauko mai girma shugaban ƙasa jago-jago don tallansa 2027. Kuma a gaban ku na gaya muku, ƙasa da wata 6 intelligence report ɗina sun binciko Alhaji Atiku Abubakar ana zargin ta hannun ɗan mai girma shugaban ƙasa an dawo masa da fulotai guda 613. Ko da yake ban mamaki ba, wannan dambarwar da take faruwa kan Atiku Abubakar addu'a ce ta wani babban malami. Saboda haka a wajena da ne gwamnatin daga Malam Ibrahim Shekarau, wa'annan tagwayen gwamnatocin a jihar Kano Likimoniya an yi zargin ta su UNICEF sun aiko da fam miliyan 21 akan harkar ilimi, amma an yi zargi ta ba da fam miliyan 10,500, ta yi habzi da fam miliyan 10,500. Wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani, mai girma shugaban ƙasa ya aiko da biliyan 6 dan a rage raɗaɗi na harkar ruguzo na ruwan sama. Yau ana zargin tana nema ta hana, yau gashi za ta faɗa APC. Yau dai wannan gwamnatin da suke ganin sun fi kowa tsarki, ma'aikatar lafiya an fitar da takardun ɗaukan aiki, amma abin takaici a Gamman House an fitar da sunayen mutane 300,000, daraktocin an raba musu 200. Kai ana zargi akwai wani babban mutum a ciki, abin tashin hankali, wadda yake da ya mai namba 379. Saboda haka dan wannan alfarmar suke ɗaukan mutane ba su cancanta ba, suke manta mutane almakashi mata a ciki wajen operation. Kuma duk inda ka ga ɗan Kwankwasiya, in dai ɗan gidan malam ne, a wajen mai shayi ne, wajen mai itace ne, kauce ka salaman salama.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan daga siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano.
Wannan na zuwa ne a lokacin da 'yan siyasa ke ci gaba da zargin gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na yin amfani da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma wani ɓangare na shari'a domin daƙile ko kuma yin barazana ga masu hamayya da gwamnatin tarayyar. Ko da a safiyar wannan rana kotun koli ta rusa hukuncin wanke tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido da 'ya'yansa guda biyu a shari'ar almundahanar naira biliyan 1 da miliyan 350 da ake tuhumar su da ita. Alƙalai biyar na kotun kolin ne suka yanke hukunci ɗaya, inda kotun ta bayyana cewar ɗaukaka ƙarar da hukumar EFCC ta shigar tana da tushe. A don haka alƙalin kotun kolin mai shari'a Abubakar Umar Sadiq ya karanta hukuncin da ya soke na kotun ɗaukaka ƙara wadda ta wanke Sule Lamido da 'ya'yansa Mustapha da kuma Aminu. A saboda haka ne kotun ta umarci a dawo da shari'ar zuwa kotun tarayya domin su kare kansu daga zarge-zarge da hukumar EFCC ke tuhumar su. Tun a baya dai hukumar EFCC ta gurfanar da Sule Lamido da 'ya'yansa da kamfanoninsu na Bamaina Holding Limited da Speed International Limited a gaban mai shari'a Ijeoma Ojukwu kan tuhumomi 37, ciki har da cin hanci da rashawa. Hukumar ta zargi Lamido da karɓar cin hancin naira biliyan 1.35 daga kwangiloli a lokacin da yake gwamnan jihar Jigawa daga 2007 zuwa 2015. Duk da kotun tarayyar ta ce akwai hujja da za ta sa su kare kansu, kotun ɗaukaka ƙara ta wanke su a watan Yuli na shekarar 2023. Abin da ya sa EFCC ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli, wadda yanzu ta tabbatar da ci gaba da waccan shari'a. To wannan kenan. A nan Kano kuwa har yanzu ana ci gaba da dabdala dangane da dakon gwamna Abba Kabir Yusuf matsayarsa na ficewa daga jam'iyyar NNPP zuwa APC, lamarin da al'umma ke ganin matakin na neman gagara kundila. Sai dai kuma 'yan siyasa irin su Nura Hassan Ungoggo ya zo da shawara ga gwamna Abba dangane da wannan mataki da ke shirin ɗauka.
Ina tausaya Malam Abba, ka yi aiki a jihar Kano, ka yi ƙoƙari kuma don tafi da gwamnatin jihar Kano, ko maki ko hasidin iza hasadan ya san ka yi ƙoƙari. Zuwan ka mulki a jihar Kano, inda ka samu Kano a yanayin da take ciki, ka ɗan taɓaka. Amma tausayin da nake ma, inda zaka koma, wallahi al'azimu, koma ka APC, mai girma gwamna, wallahi gara ka ɗaga hannu ka yi saranda ka ce shekara 4 da kai kana gwamna, alhamdulillah, Allah sa mata albarka, ka koma gefe ka ci gaba da istighfar, ka ci gaba da abin da ka dan samu a kujerarka ta gwamna. Saboda ni Nura na san zaman da kai da Ganduje zamanin Kwankwasa iya gwamna, kana kwamishina da ayyuka, Ganduje iya deputy gwamna, ba girmamawa tsakaninku. Kai baka ƙaunar Ganduje, Ganduje bai ya ƙaunar ka. Haka kuka yana zaman ɗanyen ganye aka yi, ba jin daɗi, kowa ba ganin kowa da girma, kowa ba ganin kowa da daraja. Iya cikin musabbabin da Ganduje iya da ɗauke ka deputy gwamna kenan. Amma na yi mamaki da wanda suka baka shawara yanzu za ka ɗebi tawagar gwamnati kai wa Ganduje. Wallahi hukuncin da Ganduje ne masu yaninka na Kwankwaso sau 100. Ta karkari Kwankwaso ya ce ma ba zai baka tiket ba, ko ya ce ka gama, ko ya ce ma ya ja ma layi da wani da wani da wani da wani da wani, matsayinsa na shi dai karɓa, shi dai riƙe, shi dai bayar. Ta karkari abin da Kwankwaso ne ma kenan. Amma wallahi azimu Ganduje ko ina da mai yaƙini, ba Tinubu ba, ba Remi Tinubu ba, duk wanda zaka gaya ko kuma duk wanda zai shigo cikin wannan system din, wallahi mai girma gwamna bai sai ƙwace ka daga wajen Ganduje ba, saboda Ganduje ba a mar laifi iyafi. Gara ma Kwankwasa za ka mar laifi kamar ima afuwa. Kwankwasa fa laifi yawa Ganduje, suka mar rigging na primary election a 1998, amma ka duba hukuncin da yawa Kwankwaso. Sai kai da laifin ka yafi na kowa, ka rushe a Ganduje Daula Hotel, ka rushe a Ganduje filin sukuwa, ka rushe a Ganduje filin Idi, duk Ganduje sai tattara ya ƙyale ka. Ka sa a ja cuna Ganduje a kas, a tozarta Ganduje, a muzanta Ganduje, a wulaƙanta Ganduje. Ganduje ya fiye ma ya haƙura. Wallahi ga mai girma gwamna, lala lala, ka san da shirin da zaka shigo APC, kuma baka da mayaƙan da za su tare ma rigimar a APC in ka shigo. Kana da mayaki kamar Murtala Sule Garo a duk cabinet ɗinka, kana da kamar Muhammad Garba, kana da kamar Abdullahi Abbas. Akwai zarata da Ganduje ya tare da duk ta fannin da ka zo Ganduje ya shige tunaninka. Ai mutum ɗaya ne ya gagara Ganduje duk Kano, shine Rabiu Kwankwaso. Amma mai girma gwamna, ina ma fata alkhairi, kaka ce ina ma bakin ciki za ka shiga APC. Allah ba da sa'a, mai girma gwamna.
Nura Hassan Ungwaggo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah na jam'iyyar APC. To sai dai kuma masana sun bayyana iya fahimtar su dangane da wannan mataki na gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma saɓanin da ake samu tsakaninsa da madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin tambayar a nan shine, Gwamna Abba butulcewa ya yi ko kuma neman mafaka ce a siyasance? Ga Farfesa Kamilu Sani Fagge.
Da farko dai, ita kanta jam'iyyar NNPP tana fama da rigingimu, wato a ƙasa ma baki ɗaya. Yanzu akwai ɓangaren wacece haɗattacciyar jam'iyyar NNPP, mai littafi da alƙalami ko kuwa mai kayan daɗi. To wannan rigingimu kuma kotu sun zo, kowane ɓangare yana nuna, musamman mai kayan daɗi suna nuna cewa su ko shari'a ta baiwa wato hukuncin su suke da jam'iyya. To kin ga a wannan yanayi, ko da an zo zaɓen 2027 a ce in gwamnan bai tafi ba yana kan jam'iyyar a NNPP din, to idan har ya ci za a iya ƙwace zaɓen saboda wannan rigingimu a ciki. Sannan kuma ita kanta a nan Kano, to akwai ita kanta rigingimu cikin jam'iyyar NNPP din, duk da ana ta ƙoƙari a nuna cewa a zahiri babu wannan, to amma dai an ga alamun samun farraka a tsakanin shi jagoran tafiyar Kwankwaso kenan da kuma shi ɓangaren gwamna. Kuma sai aka yi rashin sa'a suka bari irin masu ziga masu shiga aka ringa huruta hutar a tun ana kiran Abba tsaya da ƙafarka, ana kuma nuna cewa wannan tafiya cin amana ce idan ya tafi. To duk ta fara ɗaukan wannan salo har ta kai ga cewa wasu sun koma gefe sun yi maganganun cewa a tafi daga wannan ƙaramar hukuma, waccan ta yi, waccan ta yi. Kasan akwai alamun haɗin kai a tafiyar, ba wai kawai ra'ayin jama'a ne suka ba, har kuma ta kai ga batun ana ƙoƙarin koma a dakatar da shugaban jam'iyyar na jiha wanda yake nuna bai kamata a tafi ba. To duk wa'annan in kai nazari za ka ga cewa akwai wannan rigingimu wanda ko a haka aka tsaya to zai ba da wahala ko ya kawo cikas wajen gudanar da gwamnati. Ai abin da yake nufi an samu ɓaraka kenan, domin kowanne a ciki zai yana ikirarin shi yake da jam'iyya. Mai littafi da alƙalami, wacce ita ce a nan Kano, suna ikirarin su ne da jam'iyyar, har ma an yi zaɓe na cike gurbi, an yi zaɓe na ƙananan hukumomi, duk sun tsaye da 'yan takara, ba a ce musu open ba. Wannan zai iya zama ta shigo-shigo ne ba zurfi. A ma'ana gwamnati tun da abin da ake cewa stake ɗin, wato abin da ake nema ba wani ƙato ba ne, sai a shiru a bashi. Ita kuma jam'iyya misali mai mulki, inda take da shauƙin ta ga ta samu Kano, za ta iya yin, Hausa suna cewa mai tarko baya ɗaga kara. Ma'ana za su iya barin wannan a ta yi har ma idan da jam'iyyar ba ta rabu ba, in sun ɗaga kawai ga shari'a can, su kuma mai kayan daɗi sun ce su ne kotu ta ba, to kawai wannan za a ɗauko kuma a amfani da shari'a a ƙwaci zaɓen cikin ruwan sanyi, domin za a ce babu wani halittaccen ɗan jam'iyya ɗin, kowanne yana nasa. Don haka wannan samun alamu na jam'iyya daban-daban, abin da ya nuna ya tabbatar akwai rigima a cikin jam'iyyar, kuma abu ne wanda yi wa jam'iyyar tarnaƙi da dabaibayi, abu ne wanda za a ce kawai jira ake yi in ma jam'iyyar ta zo an samu lago ta fuskar shari'a, yadda duk abin da ta yi za a iya kwatar shi cikin sauƙi, ba kuma a bashi bayan a goyi da bayan shi ta fuskar shari'a, wanda ba wanda mutum zai yi sai dai a haƙura. Kaman shigen yadda misali ya faru irin rigingimu a Zamfara, aka zo Zamfara a APC ta ci gaba ɗaya, aka zo aka ƙwace tun daga kan gwamna har zuwa 'yan majalisu, duk aka ƙwace su ka baiwa jam'iyyar hamayya, kuma yanzu ita ce ke mulki a gurin. Don haka wannan yana da hatsarin gaske ga ita kanta jam'iyya.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan, masani kan harkokin siyasar wannan ƙasa, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, Ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa muta lafiya.